Barkanku da zuwa tashar Hausa 24 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Maganar Adam A. Zango ta ƙarshe dangance da rigingimun da suke ta faruwa, wato tsakanin jarumi Adam A. Zango wanda aka fi sani da Prince Zango da kuma fitaccen jaruman nan ta masana'antar Kannywood, wato Ummi Rahab. Sanin kowa ne Adam A. Zango ya zama ma Ummi Rahab tankar uba da ya, ya zame mata tankar a matsayin mahaifinta a masana'antar Kannywood, domin kuwa shine ya kawo ta masana'antar Kannywood, sannan shine ya koya mata harkar fina-finan Hausa da dai sauransu. To jama'a, Adam A. Zango dai tsakaninsa da shi da Ummi Rahab a halin yanzu ba sa tare, kasancewa wasu 'yan rigingimu da suka faru tsakaninsu, ko kuma mu ce wani saɓani da ya faru a tsakanin waɗannan jarumai guda biyu. A halin yanzu dai, dama Adam A. Zango ya fito a BBC Hausa ya yi bayanin cewa a fim ɗin da ya sanya Ummi Rahab, wato fim ɗin Farin Wata, wato fim mai dogon zango inda wanda yake yi tare da Ummi Rahab, kuma ya fito ya gaya wa BBC cewa a halin yanzu Ummi Rahab ba ta a cikin fim ɗin, domin kuwa bai sanya ta a cikin fim ɗin ba. Har ya ƙara da bata ƙara da cewa shi ne ya saka ta a cikin fim ɗin, sannan kuma shi ne ya ga dama ya cire ta. Ta dalilin hakan ne mutane suka zo suna ta faɗa albarkacin bakinsu dangance da wannan abun. Har ita jaruma Ummi Rahab ta zo tana ta maganganu a shafinta na social media, wato Instagram, inda take cewa idan Adam Zango bai daina bata mata suna ba, to tabbas za ta tona masa asiri. To mai sauraro, daga jin haka sai wasu suka yi tunanin cewa Adam A. Zango ya mata saba mata wani abu ne wanda bai dace ba. Kuma shi Adam A. Zango a firar da an kai da shi ya fito ya gaya mu duniya cewa ba abin da ya saba ma Ummi Rahab face cire ta ɗin da yi daga cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, wato Farin Wata. Kuma sannan shi ne ya saka ta, sannan kuma shi ne ya ga ya cancanta a ce ya cire ta, sai ya cire ta. Saboda haka mutane su daina tambayar sa shin wai me yasa ya cire ta a cikin wannan fim ɗin. To mai sauraro, a halin yanzu dai Adam Zango da Ummi Rahab ba sa tare, sannan kuma Ummi Rahab ta samu canji, wataƙila ta samu canji na kulawa ko kuma na wasu abubuwa ne wayanda take samu a lokacin da take tare da wannan jarumi, wato Adam A. Zango, kasancewa yanzu ba ta samun wayannan abubuwa. To mai sauraro, mu dai abin da muke fata shine ko yaushe muna so a samu maslaha, wato a samu shirewa tsakanin jaruman Kannywood, domin rigingimun da suke faruwa tsakanin su ba abu ne mai daɗi ba. Mutane ba sa son haka nan. Duk abin da ya faru da Ummi Rahab, ko kuma in ce ya faru da Adam A. Zango, idan kai masoyan ɗaya ne daga cikinsu, tabbas ba za ka ji daɗi ba. Idan kuma kai mahasarinsa ne, tabbas za ka ji daɗin abin da ya faru da su, domin kuwa baka tare da su. Amma duk masoyin Adam A. Zango ba zai ji daɗin abin da ya faru, wato tsakanin Adam A. Zango da kuma Ummi Rahab ba. Haka ma duk masoyin Ummi Rahab ba za ya ji daɗin abin da ya faru, wato tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango ba. Yanzu dai Adam A. Zango da Ummi Rahab ta faru ta ƙare tsakaninsu, domin kuwa ba sa tare, kowannensu ya kama gaban shi. Duka duka anan ma kawo ƙarshen wannan shirin namu. Muna roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka ko kuma ka jima kana bibiyar mu a wannan tasha tamu amma baka riga da ka danna mana alamar subscribing ba, to muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinka sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. In kuma ka riga da ka yi mana subscribing, to muna so ka danna mana alamar like, inda hali ma kai mana share ɗin bidiyon nan zuwa ga yan uwa domin mu ji ra'ayoyinsu. Mun gode. Haza bisalam. Kada ku mance, Hausa 24 TV tana matuƙar alfahari da ku a koda yaushe.